A lokacin da suka yi taron farin ciki kenan bayan hukuncin kotun daga ita sai Allah ya isa a Najeriya. Lamari ne da ya ɗaga likafar jin daɗin kowa, musamman mutanen karkara. Local government a turancin mu Hausawa, an yi wasu lokuta a shekarun baya da ake yi wa wasu ciyamomi kirari da kafi gwamna a wasu jihohi. Shekarun baya ko takarar ciyaman mutum ya yi, ƙimarsa ɗagawa take bare ya ci zaɓe.
In ka lura, ai da wasanmu lokacin nan muna 'yan samari. Ai in ka lura, shi su ƙananan hukumomi ba ma gina makarantu ba na primary school, har ta kwalta suna ginawa. A wancan zamanin kenan suna ɗaukan ma'aikata, suna yin kwalbati, titin anguwanni, suna kula da ƙananan irin clinic ɗin nan da sauransu. Komi dai yana tafiya daidai.
2003 ita ce shekaran da aka ƙarasa ɗaura mara local government a Najeriya. Daga lokacin da jihohi suka fara iko da ƙayyade tenuwa na ciyamomi da kuma ƙarfin ikon kafa hukumomin zaɓe a jiha, shi kenan ikon ƙananan hukumomin ya koma hannayensu.
Talauci da yake ƙauyuka ba wani abu ya jawo ba, saboda yanda arzikin da ya kamata a kai ƙaramar hukuma a yi amfani da shi ba a yi. Kuɗaɗe gwamnoni wasu sun karɓi kuɗaɗen suna abin da suka ga dama. Ba kuma shi ne ainihin abin da su wa'annan ƙananan hukumomin ya kamata su yi ba. Akwai abin da ya fi damun jama'a. 'Yan garin ya kamata su san wannan zaɓaɓɓu. Ko da an zaɓe ka a chairman a ƙarƙashin wancan tsarin, baka da yadda za ka yi. Kuɗinka zai zo a ce an cire tun daga ofishin accountant general, sai kawai a bar chairman da kuɗin daidai ko albashi na mutane, ka gane, a ɗan ƙara mishi ɗan wani abu. So ba shi da wani amfani kenan. Yana zaune dai kawai suna karɓan albashi.
Ta wasu hanyoyi wannan gwamnatin za ta taimaki ƙananan hukumomi shaƙar iskan 'yanci? Mun yi zama da MB Shehu OFR, shugaban hukumar duba hanyoyin tattaro arzikin ƙasa da rarrabawa tsakanin tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi a Najeriya.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bara ya gaya ma Attorney General nashi ya je kotu a samo gaskiyan wannan magana. Buhari ya yi yunƙuri ya sa executive order, umarnin shugaban ƙasa. To ana yi gwamnoni suka yi mai ca, sai ya zo ya janye, sai ya bari. To wannan president ɗin, saboda shi tsohon gwamna ne, ya san abubuwa, sun yi sun yi ya janye, ya ƙi ya janye. Abinda wannan doka ta ce, ba ruwan gwamnonin jihohi da wannan kuɗi da ake raba ma local government. Kowane local government ya zamana tana da zaɓaɓɓen shugaba. Idan ka je kana chairman ka ɗibi kuɗi ka cinye, ka yi wani abun nan da sauransu, akwai hukumomi su ICPC, su EFCC, su waye da sauransu, sai su kama ka a tuhume ka a kotu kamar yadda ake ma gwamnonin idan sun gama. Kowane ƙaramar hukuma za su iya tsara ayyukan da za su yi, su bi shi yadda ya kamata, kuma ga kuɗinsu nan yana zuwa. Kuma idan aka duba lallai ainihin ci gaba yana wannan ƙananan hukumomin ne, ba wai a jihohi ba. In ka je ƙauyuka za ka ga nan ne talakawa suke, nan ake noma, nan ne kasuwannin ƙauye, nan ne abin nan.
A wani mataki ake a yanzu? Wasu hanyoyi gwamnatin za ta tsara don cimma burinta na kafa ƙananan hukumomi su kafu a Najeriya?
Bayan da aka ba da wannan judgment ɗin, yadda za a implementing ɗin, da akwai ALGON, akwai mu a ciki, akwai Minister of Finance, akwai Attorney General of the Federation, Office of the Accountant General of the Federation, akwai Office of the Secretary to the Government. An kafa kwamiti, shugaban ƙasa ya kafa wannan kwamiti ɗin mu tabbatar da cewa an yi wannan abun a cikin kwanciyar hankali da lumana. Mun ba da yanda za a yi.